Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda ke kawo muku sharhi da labarai akan abin da ya shafi damben gargajiya, wasa mai kama da faɗa. Kamar yadda ce muku a makon da ya gabata, a farkon makon mun dame ku da kuma gaya muku cewa za a fafata tsakanin Alasan da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara. To dai ta faru ta ƙare. Masu kallo, ba sai na baku labari ba, na san kun kalli abin da ya faru. Kuma kun ga yadda wannan faɗan ya kaya, gumurzu tsakanin Gurmaɗa da Jamus, wanda kowannen su ya ji kowa, kowa san kowa. Inda aka tashi wannan wasa babu faɗuwa, kuma na san kun kalli wannan wasa, kun kalli yadda ta kaya tsakanin su. To amma fa zan iya cewa wannan wasa ya bar baya da ƙura, ko in ce wannan wasa ya tashi ya bar al'umma da cece kuce, inda Jamawa suke ganin kai tsaye sun ci Gurmaɗa da yaƙi, saboda Dogon Dogo ya kwance hannun shi a turmi na biyu lokacin da Idris Ɓamɓarewa mai gidan mai yake cewa a bari sai an dawo a da yamma, yayin da su ma Gurmaɗa ke ganin cewa a'a, su fa suka ci Alasan da yaƙi, domin Alasan aka kafa shi, wani tashi ta fito bai fili, kowa an kafa shi, amma tashi za a ce ta fito fili, inda ake ganin cewa hatta wanda ake biki domin shi, Ramadan Garba Ramadan, ya ce a'a, Alasan abu wannan wasa haka. Amma ya shi wato abin magana yake cewa a bar shi fa ai wasan nan, ko ya bige ko a bige shi, domin waɗanda ake bigewa, wanda shi ma yake bigewa ake jin daɗi, ai ai ne suna da iyaye, to shi ma a bari. Ana aka tashi aka yi ta ihu, wasu na ganin cewa kamar Alasan ya ji jiki ne, wasu kuma na ganin cewa kamar shi Dogon Dogo ne ya ji jiki, ko dai me. Masu kallo, kun dai san abin da ya faru. Bari samu kaɗan daga cikin irin faɗan da ya faru kafin mu je kuma ga sauran wato tattaunawa da waɗannan magoya bayan ɓangarori guda biyu, Gurmaɗa da Jamus. Har ma za mu ji ta bakin shi Dogon Dogo da ake ganin cewa me yasa gwarwar hannun shi. Masu kallo, ga wannan takaitaccen damben.
To an dawo turmi na biyu. Alasan Dogon Dogo Mai Takwasara. To ga wa dabban nan an dawo turmi na biyu, kowa ya ji kowa, yanzu babu wanda ya tashi. Ta, to, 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 to. Kai. Ta, da Amadi. Alƙalin wasa yana zagayawa shi ma ya ga mai ke faruwa. Ta. To, na bari.
To madalla, baya ga wannan gumurzu, dama na gaya muku an ce Dogon Dogo shine fara kwanci hannun shi a turmi na biyu, yayin da aka karɓi wato abin magana aka ce a bari sai an dawo turmi a wato sai an dawo da yamma. To abin tambaya shine, ana ganin cewa rotsewa ye, gajiya ye, ya tsorata ne, ko ma menene dai? Mun tattauna da shi Dogon Dogo na cewa ya ake ciki, ya shirya ko bai shirya ba, me yasa kwanci hannun shi, inda yake cewa ga dalili, domin ko har ya ce ma ai faɗan da ya na gaske ne yasa shi wannan bawan Allah ya kasa wato yin mangare abin da ya saba in ana yi a dambe. Masu kallon mu, ga hirar mu da Dogon Dogo.
Dogon Dogo, kun fafata da Alasan turmi na biyu ka dakata, ana ganin cewa a wannan wasa, bari mu tambaye ka tukuna, ya kaji wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan kallo, kudu, Jamus, Gurmada, ina miƙa ma kowa gaisuwa. A wannan damban namu ni da Alasa, ai ba wai damban da za a ce wai ina tsoron shi bane, ko ga damban ya san ba wai tsoron shi nake yi. A damban da shi ya sani ba tsoron shi nake ba, tun yau muke muna dambe da shi. Ba nan ne farkon fara damban mu ba. Tun kamun ma mu fara damba a wannan satin mun taba damba da shi, shi ya sani. Mun yi a Katsina da shi, mun yi damba ya kai biyu a Katsina.
Ba kisa.
Ba kisa.
Ana ganin cewa rotsewa kai saboda ka kwance hannunka a cikin.
To ai ba ni na rotse ba, ciya mai ce a banja hannu, kowa ya banja hannun shi. Amma shi ya san ko da koma muka yi, in ba turmi biyu ba turmi uku ba, in turmi 10 za mu yi, in dai bai buge ni ba, in dai ban buge shi ba, Allah ya da ba zai buge ni ba.
Ganin cewa kowane bagurma da in ya zo taka dambe da Alasan cikin fargaba yake, ya dawo ko ba ya dawo ba. Kai ka zo daidai wannan gaba, ya kaji damban Alasan? Ka tsammanin damban nan yanda yake, ko kuma a'a, damban kawai ta wato ta baka abin da kake so?
Ai ni dan ban shigo shi da fargaba, ni shigo wanda na yi akan ƙara mai ne na shigo. Ni ba wai akan wai ya buge ni ba, na shigo ne akan ƙara mai akan wanda na mai. Ba wai akan ya buge ni ba, ban shigo da fargaba ne ba ko da na ƙwaran azera.
An ce Alasan yana mangare, bai yi mangare a kanka ba. Tsayi kai mashi ko kuma baka bashi damar yin mangaren ba ne?
A'a, ita mangare ai tana da lokaci. Ai akwai chance din da za a yi mangare, akwai chance din da kai da kanka ka san in ka tai mangare wahala ya yi ma mangaren nan ba.
Kana ganin cewa baka bashi damar da zai mangare ba, bai ga sararin da zai mangaren ba ne?
A babu lokacin da zai samu daman da zai yi mangare, ya yi mangaren. Ai da ya je mangaren sai dai a yi babu shi, shi ya sani ne, ya san wahalar da an ai.
Mai gidanka irin abin da aka yi aka ci shi kenan a wannan ka kuɗin da ba wato.
Eh to, ai dan ban mai gida na daban, nau daban. Dan bena da na zamani ai yana da bambanci.
Kai na yanzu kake, shi kuma na da yake.
Yawwa, shi nashi na da ne, ni ko na wannan lokaci ne. Ka san yaro da lokaci. Dole a bar shi ya yi lokacin shi.
Ana ta cewa za a koma wannan dambe ko da yamma ko kuma lokaci ko sati mai zuwa za a ƙara.
In ma yanzu nan aka tadda kiɗa aka koma wannan nan, bana da fargaba akan wannan dambe tsakanina da shi. Daga nan har gobe, har kai ko da yaushe, ko kai ko yanzu yanzu ta kama, in dai tsakanina da shi ne, babu fargaba a tsakanina da shi.
To madalla, kun ji Dogon Dogo ya ce wuta fa ya buɗe, yaƙi shi ba iri ɗaya ba ne na mai gidan shi. Domin na ce mashi ai yaƙi ya ci mai gidanka, ya ce ina, ai ba shi kaɗai ba ne ba a ɗan dambe. Don haka ya buɗe wa Alasan wuta ne, shi yasa Alasan ma ko gari bai iya yi ba wanda ake ganin ya ƙware. To a ɓangare guda kuma, ɗaya daga cikin magoya bayan Jamus, wato Umar da aka fi sani da ake wa laƙabi da Jallabiya, ya ce su fa su suka ci wasa, dan an ga irin wasan da ya kaya, an ga irin yadda aka fafata. Masu kallo Jamawa kun sani, kai kowane ɗan kallo ma akwai cika baki, akwai irin cika bakin na a ce ina Jamus in nasu aka buga ba su yadda ba, gurin in nasu aka buga ba su yadda ba, haka zalika su ma Kudawa in nasu aka buga ba su yadda ba. Ga abin da Umar ke cewa.
Adam Funtuwa kenan. To ni ka san ko ina nike, kai ka sani. Ka san ina nike, ni Jamus ne cikakke. Sunana Umar Abdullahi, inkiya ana ce min Jallabiya.
Jallabiya, yau a gaban ka aka taka dambe da Alasan da Dogon Dogo. Kafin a taka wannan damben, ka yi tunanin za a yi wannan turmin sannan a kalla wannan damben?
Eh to, ai ka san dama ita dambe da yanda take, kuma ba a cika mata baki. Ita kisa a dambe zuwa take yi, amma duk damben da ake nema yau Alasan ya yi shi. Kawai Allah ne bai kawo kisa ba.
Amma abin da a Dogon Dogo yau Alasan, ka yi tsammanin haka ko kuma kaga aka san abin da kuka sa ran za ku yi?
Eh to, dama gaskiya ni duk lokacin da zan shiga gidan dambe ina shiga da biyu ne. Ko in fito da farin ciki ko in fito da bakin ciki. Amma Dogon Dogo, kai ka sani, gura ma da sun yi dankarar da suka yi, sun yi iya ƙoƙarin su. Amma Allah ya nuna musu iyakarsu. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce ma Allah alhamdulillah, tunda an yi wasa lafiya an tashi lafiya. Amma magana faɗuwa Alasan ba yanzu ba.
Amma kai abin kamar yadda na ce, ya ka kalli wasan kamar yadda ka saba ganin wasan Alasan?
Na'am.
Akwai bambanci idan na ji ka fara zargin dankara da kuma kila an yi abin da ba a saba ba, ko kuma kila an gano wani lagon ku kamar yadda suke cewa.
So ita dambe, kamar yadda na gaya maka dai, dambe kisa zuwa yake yi, amma idan ka kula yaron ya dan fi Alasan tsayi kaɗan. Idan Alasan ya je ko duka baya samun shi, kuma Alasan yau bai yi mangare ba, ban san me ya faru ba. Ka san dan wasa shi ya san abin da zai fitar da shi. Amma ni a nawa ganin, a yanda yake jefawa baya samu, da yana dawowa da mangara in Allah ya yarda da sai ya bar shi. Amma ko yanzu babu damuwa, in Allah da a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe.
Rashin ɓangaren ba ganin kila abin nan da Bahaushe ke cewa idan kila basira ta kare ma ku arewata ne, dama kila kun ga sararin mangara kuke mangara.
Maganar basira ta kare, kai ma ba za a kawo ta ba. A inda basira ta kare da ba za a idan a tashi lafiya ba a buge shi ba, kai ka sani.
Amma na ganin kamar har gata kuma.
Gata? To kai ba a gaban ka aka yi damben ba, waye gatan?
Wa ya kwanta hannun shi ya ce ba zai iya damben ba? Dambe a ka'ida turmi nawa ake kai? In ma tambaya, kana mun tambaya, amma bari in ma tambaya.
Turmi uku ake yi.
Turmi nawa aka yi yau?
Turmi biyu aka yi.
Waye ya kwanta hannun shi ya sauka ƙasa ya ce ba zai yi ba?
Amma wasu a kamar umarni mai gidan wasa.
A'a, ka bani an samu ci gaba da hira.
Ai shi ai dogon dogo ne.
To kaga Alasan yayi winning, ya ga alamar buge shi za a yi, duk naushin da ya kamata ya yi a faɗi ya ga yayi, ba a faɗi ba. Sannan dama bokayensu gurama da irin su Bello Oscar da yake Sokoto, abokina da ya sani, bokayensu sun gaya musu turmi biyu za a yi, in dai ba a buge Alasan ba, ba zai faɗi ba. Sun gaya musu haka, shi yasa ya kwance hannun shi. Ga Oga Salisu nan ma, duk da jami'in tsaro ne, zan sa shi a cikin maganar nan. Shi ya sani mun daɗe muna kallon dambe da shi. Sai da na gaya mishi tun kafin mu shiga, na ce in Allah da Alasan ba zai faɗi ba, ya ce mun zai faɗi. Na ce in Allah da mu da Allah muka dogara, ba zai faɗi ba. Kuma gashi an yi dambe lafiya, an tashi lafiya, bai faɗi ba.
Amma da aka zo Alhassan ya shi a wato microphone ya yi magana a yayin da Ramadan ya ƙoƙarin hana shi dambe. Kalaman da ya faɗa ba sa nuna cewa karaya na cewa a bari a buge shi?
A shi a zuciyar shi ɓacin rai ne gani yake a matsayin shi yanzu yanda yake duk duniyar Jamus, ba Najeriya kaɗai nake gaya ma ba, duniya gaba ɗaya Jamus yanzu Alasan ta samu ido. Kowa burin shi kudu da Guramaɗa ya za a yi su samu jarumi irin Alasan, ya za a yi wani jarumi nasu ya zo ya buge Alasan a wannan kukuwar da muke ciki. Wannan tenuwar tashi ce, Allah ya riga ya bashi.
An ce za a maimaita damben ranar sati mai zuwa.
Ni na so a maimaita ta yau da yamma ne. Wallahi ban so dandan nan ta kwana, na so a maimaita ta yau da yamma. Mu dai tabbatar musu da su da bokayen ƙaryar nasu da Allah ya fi su. Allah subhanahu wataala ya shiga gaban kowa.
Umar kenan ya ce wannan wasan da aka gani wai duk an gama mai yiwuwa, Dogo ya gama duk iya abin da zai iya, amma ya kasa buge wato Alasan. Me gaskiyar batun? Ku je comment. Shi ma wani ɓangaren Usman wanda yake sakatare ne a ɓangaren Gurmaɗa ya ce su fa suka ci wasan nan domin sun riƙe wasan, kuma dama sun san za a yi haka. Shi ma na tattauna da shi, ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Usman Yalo, Usman Ɗantata, ni ne PRO na Guramada na jihar Nasarawa State.
An buga wasa tsakanin dogon dogo Mai Takwasara a wannan gida da Alasan. Ya kaga wasan? Sannan kuma ana ganin kamar kun rotse ba ku dawo wannan wasa ba. Me gaske batu?
Ba gaskiya ba ne, ba ruɗe ba. Ai ka kula damban, mu muka yi nasara ga damban ai.
Ta yaya?
Ka duba turmin farko, ka duba turmi na biyu, Alasan yayi rawa. Alasan yayi rawa ga damban. Faɗuwa ne dai bata zo ba. Kuma ba mu muka ce ba ma yi ba a turmi na biyu. Alasan ne ka wala speaker ya zai ke ta maganganu ya ji tsoro.
Amma an ji an ga an ce ku da ku fara warware hannunku.
Mu a'a, ba mu muka fara warware hannu ba.
Dogon dogo Mai Takwasara shi fara warware hannu saboda an ce za a daga damban zuwa yamma.
To Alasan ya ce ba zai damban ba ne ai. Kai ka ga alamun damban mana, ya tsoro daga damban ne Alasan ai.
An ce dogon dogo saboda tsayi ne ya galaba a kan shi, ko ake ganin cewa Alasan bai sami shi da ke so ba. Shi Dogo Mai Takwasa ya fi dogon dogon nashi tsayi, amma Alasan yake samun cikin sauƙi. Me sirrin na wannan wasan? Kuna ganin cewa dama sun kafa kuke ɗagawa Alasan ne, ko kuma a'a, kamar yadda kowa ke cewa dan ba wasa ne, wasan ne kawai ta zo ne?
To akwai wani abu ga dambe, dambe akwai sa'a a cikinta. Na farko kuma muna tare da Allah, da kuma in dai Alhaji Murtala ɗan sarkin Gonduna gidan, Salisu sakatare na gidan nan, ni Usman PRO na Gurama da ina gidan nan, don sha mu Allah wada ci mutuncin mu ba in dai muna nan a gidan dai dan Allah.
A gaban ku, a duk a gaban wannan mutanen da ba duk a gaban ku dogon dogo ya faɗi ba, ka ganin cewa wannan ƴan Jamus za su muku dariya?
In sha mu Allah dogo ba zai faɗa nan ba dai dan Allah. Ko ka taɓa ganin faɗuwar dogo a nan gidan?
A hannun Alasan ko a hannun wani?
A hannun Alasan da kake faɗa.
A hannun Alasan bai faɗi ba. Amma ya faɗi a hannun sauran jama'a. Mu koma inda aka taka wannan wasa. Lokacin da aka taka wannan wasa, abin da aka kai tsammani shine ya faru a wannan wasa, ko kuma kaga aka san abin da ka sa ran ya faru a wannan wasa?
Gaskiya abin da nake tunani zai faru a wasan ya faru. Saboda ni a yaƙini na gaskiya muna da nasara a wasan, kuma mun yi nasara a wasan. In ka kula a damban da kyau, in ka duba da kyau ka gani, Alasan yayi rawa a damban, faɗuwar ne dai bata zo ba.
To amma faɗuwa ake irgawa a matsayin dambe, tunda na ƙasa shine ba a yi shi.
Eh to tunda kaga damban ai ba wai damba ne ba wai damba ba ne na gasa da kuɗi, damba ne na kasuwa. Ko ba haka ba ne? Damban kasuwa ne. Shi yasa ake son faɗuwan ko dafawa.
To amma dai yanzu har yanzu a iya cewa dogon dogo da Alasan kowa zai ɗaga wa hannu, kowa san kowa kenan.
Gaskiya ne kan kowa san kowa, Alasa ya san dogo, dogo ya san Alasa, amma shi Alasa ya san cewa dogon dogo ya ji hannun ai, ya ji hannun dogon dogon ai.
Wannan ke da masu kallon mu, kun ga dai yadda take kayawa tsakanin bangarori daban-daban a filin fafatawa. Kuda sun zama 'yan kallo a wannan waje. Na so in samu wani bakudi in ji shi ma a matsayin shi na ɗan kallo, ko an yi maja ne ko ya aka yi, ni da ban sani ba.
Da fatan cewa kun ji daɗin kasancewa da wannan ɗan takaitaccen shiri da muka yi a wannan makon, amma kuma kar ku manta kuma kowa damar da za ku yi naku sharhin a comments, wato a comment section na kowane ɓangare kuke kallo, imma a TikTok ne kuke kallo, imma a YouTube ne kuke kallo, ko kuma kuna kallo ne a Facebook ko ta ina. Kuma ka manta ai subscribing, ai liking, ai sharing, ai commenting. Da fatan cewa za ku kasance da mu a wasanni na gaba da za mu samu ku sauran hirar da muke kawowa. Kuma cin ku ba iya hira muke sawa a tashar AA Funtuwa TV ba, mukan sa sauran wato abin da ya shafi rayuwa, sana'o'i da kuma sauran abin da ake yi ne da kullum. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.